Nauyin talakawa. Abin da ya sa nake cewa ku wannan kujerar taku ce ba ta ba. An gayyace mu Abuja, dukkan gwamnoni an gayyace mu. Na ɗaya dai akwai wannan magana ta janye tallafin man fetur. Na biyu, sabon shugaban ƙasa yana so ya ga fuskokin gwamnoni su tattauna, su yi wa juna murna. Da magariba takardar ta zo muna nan, da asuba na tafi Abuja. Kuma mun je Villa, mun yi taro lafiya, mun gama lafiya. Kuma na gaya wa ni da aka zo kaina magana, na yi masa murna a maimakon ku gaba ɗaya. Kuma na gaya masa, ni an zaɓe ni a ƙarƙashin jam'iyya ta adawa. So da haka ina alfahari da haka, domin wannan jam'iyya ta al'ummar jihar Kano ce, kuma su suka zaɓe. Amma na gaya masa, zaɓe ya wuce, yanzu lokaci ne da kowa zai zo zaɓaɓɓe ya fara yi wa al'ummarsa aiki kamar yadda ya alƙawari. So da haka za mu ba su haɗin kai matuƙar jihar Kano za ta samu alheri daga gwamnatin tarayya. Matuƙar za a kawo mana wato ingantaccen tattalin arziki, za a kawo mana projects, za a tallafa wa mazajenmu, matasanmu maza da mata su samu ayyukan yi. To wannan karo za mu ba da haɗin. Na kuma yi magana a kan illoli da yawanci suke tattare da cire tallafi na 'yan kasuwa a kan harkar mai, don dole mu gaya musu. Na kuma ba da shawarwari a maimakon ku ta yadda za a yi a taimaka wa al'ummar Najeriya a rage musu raɗaɗin wannan abin da aka yi a kan man fetur. Kuma alhamdulillah, record yana nan akan cewa mun faɗi abin da ya kamata mu faɗa. Amma kawai sai na fara ji a social media 'yan adawa na cewa an kira shi Abuja, an dakatar da shi daga rusau a jihar. Har wani ƙato mara tunani yana challenging ɗin, yana cewa in mun isa mu fito mu ci gaba da rusau. Mu muna ce masa in ya isa ran da muka fito mu yi rusau ɗin, shi ya zo wajen. Akwai shaƙiyanci, akwai rashin kunya. Shaƙiyancin shi ne sanda shi yake kwashe dukiyoyin al'umma suna ina? Ainihin tun da na hau, saboda mu open government ce, kowa na da damar da zai ba mu shawara. Da yawa mutanen Kwankwasiya da ma da ba 'yan Kwankwasiya ba, ai sun zo suna ba mu shawara.
Kuma mun saurare su. Duk wanda zai zo da shawara, sai mun tsaya mun saurare shi, mun ji me yake so a yi. Amma a ƙarshe za mu ba shi amsa gwargwadon abin da mu muka fahimta, wanda bai fahimta. A su tasu gwamnati, baka isa ka tinkari gwamna ka ba shi shawara. Kowa tsoro yake, kowa tsoro yake. To saboda haka su suna zaton abin da ya faru a wancan lokaci, gwamnatin Kwankwasiya ma haka ne. Ba haka ba ne ko kaɗan. Za mu ci gaba da rusau.